Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. A al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar subscribing, a danna alamar ƙararrawa, sai mu da muka sake wani sabon karatu zai zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. A yau muna ɗauke da wani karatu mai muhimmanci a inda za ka gane kowanne burji da muke tare da shi. A kowanne burji yana ɗauke da wato harafin suna. Harafan nan guda 28 muna tare da su. Da haka kowanne burji guda ɗaya yana ɗauke da wannan wato wannan harafi, haruffa nashi. Ta nan ne aka fitar da sunayen Allah. Malumma suka yi ƙoƙari suka fitar da sunayen Allah wanda ya dace da wannan burji. Wannan shine wannan sunan Allah shine sirrin wannan burji. Wannan burji, wato wannan sunan Allah shine sirrin wannan burji. Idan mai wannan burjin yana jan wannan sunayen Allah, insha Allahu zai ga abin da baya tunani na ɓangaren rayuwa insha Allahu. In dai burjin naka ne, wato ka zo kana jan wannan sunayen Allah, to insha Allahu za ka ga abin mamaki sosai cikin yadda Allah. Da haka wannan su ne kama alphabet na wannan sunaye na Allah kenan, wato tare da suke da burji kenan. Wato sun fara daga Himlu, yana da harafin alifin, ba'un da jimin. Sauru yana da harafin dalun da ha'un. Jauza'u yana da harafin a wawun da zayun. Surɗan yana da harafin ha'un da ɗamula hannu ko kuma ɗa'un ko kuma ya'un. A usudu yana da harafin kaulasan da kuma a lamun, lam'ara kenan. Wato sumbula yana da harafin mimun, mi'ara kenan, da kuma nunin, nu'ara kenan. Wato mizanu yana da harufa guda uku. A wato akwai sinun, sun ara kenan, akwai ambaki, akwai fa, harafinsa guda uku ne. A ƙarabu yana da harufa guda biyu, akwai sadi, akwai ƙau mai ruwa. A wato ƙausu yana da harafi guda biyu, akwai ra, akwai shin mai ruwa. Jadayu yana da harufa guda uku, wato akwai ta'un, akwai sa'un, akwai ha'un, guda uku ne. Dalu yana da harufa guda biyu, akwai zal, akwai radi. A wato hutu yana da harufa guda biyu shi ma, wato akwai a zamula hannu, akwai gambaki. To wayannan su ne harufa na ɓangaren wayannan burjai guda 12 kenan. Yanzu za mu fitar da sunayen Allah wanda maluma suka ba kowane burji da izinin Allah. Za mu fara ta burjin Himlu. Wannan shine burjin Himlu. Wato wannan burji na Himlu dama mun ce yana da harafin alifin da ba'un da jimun. Wannan shine harfan wato a Himlu. Kuma harafin nan kowa ya sani adadinsu, mun yi karatun harafi. Wannan yana da adadi ɗaya, wannan yana da adadi biyu kenan, wannan uku. To wanne sunan Allah ne ya dace da wannan burji na Himlu? Shine malumma suka fitar, wato he suka bashi, sai suka ɗauki wannan sunan, wannan baɗin suka aiki ita, suka ce akwai ya Basiru, Basiru. Sannan akwai me? Sannan suka ɗauki wannan jin ƙaramin suka ce akwai ya Jami'u, Jami'u. To wannan burji, wannan sunayen Allah shine, akwai hanyoyi na fitar da sunayen Allah wa burji, amma wannan hanyar ta fi kowace hanya inganci. Saboda menene?
Harufan da ke tare da wannan wato burji su aka ɗauka aka fitar da sunan Allah. Kuma in aka yi duk wanda aka kamar kai ne a haɗa ka da mahaifiyarka, a ce dan Allah ko kuma dan wance sunan mahaifiyarka, kaga za ka yi abin da kake so. To haka shi ma wannan duk wani sunan Allah da za a ja na burji ba zai kai wannan ba, saboda wannan shine harafin tare da wannan, kuma wannan hanya tana da inganci sosai kuwa. To adadin waɗannan burjai fa, wa ma'ana adadin wannan suna, wato shine a adadin wannan suna na in ka haɗa Jami'u da Basiru, adadin zai baka 416. 416 adadin Jami'u da Basiru. Ma'ana wannan mai burjin Himlu zai samu zai ringa karanta sunayen Allah, ya Jami'u ya Basiru, ya Basiru ya Jami'u, ya Basiru ya Jami'u. Kullum adadinsa zai ɗauka 416. Yawa, za mu zo mu fitar. Sannan sai a Jauza, a Sauru, shi kuma mun ce yana da harafin me? Yana da harafin dal da ha babba. Su kuma kaga wannan kaga dal yana da lamba 4 ne, wannan kuma 5. To shi kuma wannan sunan Allah aka bashi? Wannan sunan Allah suka bashi? Wannan dal sai suka ɗauki a ya Dafi'u, Dafi'u, wato suka ɗauki Dafi'u. Sai aka ɗauki me ha babba aka ce ya Hadi, Hadi. Wato adadin sai kuma in ka tattara adadin zai baka 175, 175. Wannan sunan Allah ya Dafi'u ya Hadi, ya Dafi'u ya Hadi, adadin wato shine burjin Sauru kenan. Yawa, sannan sai mu je na uku, akwai Jauza'u. Jauza'u yana da harafin me? Yana da harafin a wato wawun wau da zaira kenan. Shi kuma wannan adadinsa 6, wannan kuma 7. To wani sunan Allah suka ba wannan burji shi kuma na Jauza'u? Sai aka ɗauki wato harafin a wato sai aka ba shi sunan Allah wato a ya Zakiyu. Aka ɗauki wannan aka ce Zakiyu, wannan fa Warisu. Shi kuma adadin fa, adadin wato Zakiyu da Warisu, adadin zai baka 744, 744. Wannan shine adadin sunayen Allah da ke cikin sirrin da ke burjin Jauza'u kenan. Da haka mai wannan zai ringa ɗaukar wannan adadi. Sannan akwai sun wato Surɗan. Shi kuma yana da harafi guda uku da mamunce. Yana da harafin ha ƙarami da ɗamula hannu, ha ɗaya, yana da harfa guda wato uku. Su kuma adadinsu wannan 8 ne, kowa sani, wannan 9, wannan kuma 10. To shi kuma wani sunan Allah ka bashi? Sai aka ɗauki a wato sunan Allah guda biyu su ma, shi ma aka bashi na Surɗan kenan. Aka ɗauki Hakimu, aka ɗauki haƙarami Hakimu, aka ɗauki Ɗahiru, ya Hakimu ya Ɗahiru. Adadinsa shi kuma wato Hakimu da Ɗahiru adadinsa zai baka 290 da nawa? 293 kenan, 293 adadin wannan sunan Allah kenan. Shi kuma na Zakiyu kenan, wato na Surɗan kenan. Sannan sai burji na gaba, wato shine Usudu. Shi kuma yana da harfa guda biyu, su ne Kaulasan da Lam'ara. Shi kuma wannan adadinsa kowa sani 20, wannan kuma 30 adadinsa. To wani sunan Allah aka ɗauke shi aka ba wato adadin, wani sunan Allah aka ɗauka aka ba shi? Shi kuma wato burjin Usudu sai aka ɗauki sunan Allah, aka ɗauki lanjaye Laɗifu, aka ɗauki wa Kabiru. Adadinsu kuma fana nawa ne?
361. Wannan shine adadin sunan Allah da ke wato tattare da sirrin da ke cikin burjin wato a Usudu kenan. Sannan sai Sumbula. Sumbula shi kuma yana da harufa guda biyu shi ma, wato harafin munjaye da nu'ara, wannan 40, wannan kuma 50. Shi kuma aka ɗauki wannan adadi aka ɗauka, sai aka ɗauki wato harfa muhaiminu, munjaye aka ɗauki muhaiminu, muhaiminu aka ɗauki a nu'ara nuru, ya muhaiminu ya nuru, ya muhaiminu ya nuru. In ka tattara adadinsu zai baka 400 da ƙwaya ɗaya. Ya muhaiminu ya nuru. Wannan shine adadin da ke cikin wato burjin Sumbula. Sannan sai a Mizan. Mizan shi kuma yana da harufa guda uku shi ma. Wani harafi ne? Yana da harafin a sun da kuma me a da an baki ko kuma allakafa da sadi. Wannan shine harufa na wato na Mizanu. Shi kuma adadinsa wannan 60 ne, wannan 70, wannan kuma a wato wannan 60, wannan 70, wannan fati fa'un ne nan, wannan 80, wannan 70, wannan 60, kowa ya sani. To shi kuma wannan adadi aka ɗauka, wannan harfa aka ɗauka ciki, sai aka ɗauki a wato ya sami'u, sami'u aka ɗauki sunan Allah sami'u. Aka ɗauki wanne kuma? Aka ɗauki wato alimu, alimu. Shi kuma adadinsa nawa ne? Wato zai zama adadinsa 330 daidai, 330. Sannan sai a ƙarabu. Shi kuma yana da harfi, shi kuma yana da wato sunan Allah, yana da harafin, yana da ƙaume ruwa da kuma yana da harafin ƙaume ruwa da kuma sadi, sadi da ƙaume ruwa. A ƙarabu kenan, sadi da ƙaume ruwa. Wannan shine adadinsa. Adadin sadi 90, adadin ƙaume ruwa 100. Shi kuma sai aka ɗauki a ya samadu, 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 sadin aka ɗauka, aka ɗauki ƙaharu, ya samadu ya ƙaharu. Shi kuma adadinsa zai zama a wato 440. Shi kuma ya samadu ya ƙaharu, samadu ƙaharu, adadinsa zai zama 440. Sannan sai ƙausu, yana da harufa guda nawa? Guda biyu. Ƙausu akwai ra, akwai shin mai ruwa. Ra 200, shin mai ruwa 300. Shi kuma me aka ɗauka? Aka ɗauki razzaƙu. Ra ɗin nan aka ɗauki razzaƙu, razzaƙu. Aka ɗauki me? Aka ɗauki a wato shahidu, shin mai ruwa sha, shahidu. Aka ɗauki shahidu. Shi kuma adadinsa zai zama wato 620, a 627, 627 adadinsa kenan. Sannan sai burji na gaba, wato Jadayu. Shi kuma Jadayu yana da harufa guda uku. Akwai wato harafin ta'un, akwai fa'un, akwai ha'un. Harafinta guda uku ne. Akwai ca, akwai ta, akwai ca, akwai ha ƙarami. Shi kuma aka ɗauki me? Me aka ɗauka? Aka ɗauki ha ɗin nan, khaliqu. Allah shi ne khaliqu, mai halitta kenan. Aka ɗauki ta ɗin nan, tawwabu. Aka ɗauki tawwabu. In ka haɗa adadin zai baka 1000, 1000 zai baka da 140 daidai. Ya khaliqu ya tawwabu, adadinsa 1400 da 1140 daidai. Sannan akwai Dalu, mu je na gaba. Shi kuma yana da harufa guda nawa? Dalu yana da harufa guda biyu. Akwai zal, Sannan akwai a badun radi kenan. Shi kuma sai aka ɗau sunan Allah Baro, Baro, sunan Allah radin nan. Aka ɗauki Zuljalali, Zuljalali wal Ikram. Shi kuma adadinsa nawa ne? Adadinsa 2100 da ƙwaya ɗaya. 2100 da ƙwaya ɗaya adadin Baru da Zuljalali wal Ikram. Yawa. Sannan sai na ƙarshe Hutu. Shi kuma yana da harufa guda nawa? Guda biyu. Akwai zamul hannu, sannan akwai ga gambaki. Shi kuma sai aka ɗauki adadin Zahiru, adadin sunan Allah Zahiru. Aka ɗauki adadin Gaffaru, ga ɗin nan aka ɗauki Gaffaru. Shi kuma adadinsa fa, adadinsa 2380 da nawa? Da bakwai. 2387. Wannan su ne wato harufa wa'annan sunayen Allah guda 10, wato guda wannan burjai da Allah ya halitta. Wato tun daga kan Himlu yana da sunan Allah ya Basiru ya Jami'u. Sauru yana da sunan Allah ya Dafi'u ya Hadi. Jauza'u yana da sunan Allah ya Zakiyu ya Warisu. Surɗan ya Hakimu ya Ɗahiru. Usudu ya Laɗifu ya Kabiru. Sumbula ya Muhaiminu ya Nuru. Mizanu ya Sami'u ya Alimu, adadinsa ga nan. Wato a ƙarabu ya Samudu ya Ƙaharu, adadinsa 440. Ƙausu ya Razzaku ya Shahidu, adadinsa 600 wato da 27. Jadayu ya Kaliku ya Tawwabu, adadinsa 1140 daidai. Dalu ya Baru ya Bin Jalal wal Ikram, adadinsa 2100 da ƙwaya ɗaya. Hutu yana da ya Zahiru ya Gafaru, adadinsa 2387. To wa'annan adadi da ake faɗe, wannan su ne wato sunayen Allah. Me dalilin kawo wa'annan sunayen Allah? Dalilin kawo su, duk wani ɗan adam da ke duniya gabaki ɗaya yana cikin waɗannan. To dalilin kawo wa'annan, duk wanda ka ga an kawo shi a cikin nan, to shi ne nan burjinka insha Allah. Wannan babban sirri ne mai ƙarfin gaske, wannan in mutum yana neman wata buƙata a wajen Allah, da irin wa'annan zai ringa tasarifi sosai ku haka yake. Da haka kowa sai ya riƙe ya duba burjinsa, wani sunan Allah ne akan burjinsa, sai ya duba ya gani, insha Allah sai ya ringa karantawa. To za mu kawo sigar da ake karantawa. Za mu yi misali. Yanzu misali, ni ne sunana nake so in fitar da sunan Allah da ya dace da burjina. Kaga mun ka kawo, sai ka zo misali sunanka Aliyu. Aliyu. Adadin nawa ne Aliyu? 110. Mahaifiyar Aliyu sai mu ɗauki a wato Aishatu. Aisha. Adadin Aisha nawa ne? 300 ne da 76. In ka haɗa 376, ka haɗa nawa ne zai baka? Ga 100 ga 300, 400, ga 10 ga 70, 80, 486. 486 shi ne adadin Aliyu da Aisha. Misali yana so ya fitar da burjinsa da abin da ya dace da shi. To, Sai ka zo ka fitar, kana so ka gane yaya adadin, yaya sunan Allah da ya dace da kai haka yake. To a nan za ka cire 300 ka zubar da ita, sai mu ce saura 100. Ɗarin nan a saura 100. 486. Za ka cire 300 a nan ka zubar da ita, saura 100. Ɗarin nan cire 96 zai baka saura huɗu. Hudun nan ɗora ta a nan zai baka 90 kenan, saura 90. To 90 ka cire 47 da takwas. Huɗu, tara a cire huɗu, saura biyar zai baka. Tara a cire huɗu zai baka, in ka cire zai baka saura biyar. Biyar zai baka saura biyar. To a nan a sifili a cire takwas kaga ba zai ciro ba, sai ka ciro 10 a nan, ka aro 10 a nan, nan saura huɗu. Nan saura huɗu, ka ɗauko ɗaya a nan ka sa ta a nan. Muna kamar aikin hisabi ne. Sai ka cire ɗaya a nan, a wato saura biyu kenan. 10 ka cire takwas, saura biyu. Biyun nan sai ka zo ka sa ta a nan. Kaga 42 kenan. 42 ka cire 24. 24 nan, nan huɗu ka cire biyu zai baka saura biyu. Biyu ka cire huɗu ba za ta cire ba, sai ka aro ɗaya a nan. Nan ka sa ɗaya, nan ma ka sa ɗaya. Nan ya zama 10, 10 ka cire huɗu zai baka shida. Shidan nan ka sa ta, ka haɗa da biyu zai baka nawa? Takwas. To kaga saura 18. 18 ka cire 12. Nan ɗaya ka cire ɗaya babu. Takwas ka cire biyu zai baka saura shida. To yanzu sai mu ce yanzu wato burjin Aliyu da Aisha shine mahaifiyarsa Aisha, wato Sumbula, burjinsa shine burji na shida. To burji na shidan nan sai mu ga sunansa Sumbula. Sunansa Sumbula, sunan burjin naka. A Sumbula wace rana yake aiki? Mun yi karatu a baya, shi sa muka ce a ringa bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel. Mun yi karatu a baya, Sumbula yana aiki ranar Laraba. Laraba. Yana aiki ranar Laraba. Wane tauraro ne? Tauraron Udarit. Yawwa, wane sunan Allah ne ya dace da wannan Sumbula ɗin? Shine, ko kuma kafin mu zo sunan Allah, ɗabi'arsa menene? Kaga ɗabi'arsa turabi ne, ƙasa. Ranarsa na ranar Laraba. Ɗabi'arsa ɗabi'a turabi. Sannan a tauraro ne wanne yake aiki ranar Laraba. Sannan wane sunan Allah ne ya dace da shi? Shine a wato yana da wani harafi? Yana da harafin munjaye, wato yana da harafin mimun da nunun, yana da harafin munjaye da nu'ara. Shi Sumbula kenan. To harafin nan, wani sunan Allah malumma suka ba wannan harafi, wato wannan burji? Shine wato ya Muhaiminu. Za ka karanta ya Muhaiminu ya Nuru. Ya Muhaiminu ya Nurun nan adadinsa nawa ne? Adadinsa nawa? Adadi 100. A ya Muhaiminu ya Nuru zai baka adadi 400 da ƙwaya ɗaya. 400 da ƙwaya ɗayan nan, wannan shine wurdin da Sumbula yake tare da shi. To idan kuma yana so, tunda in ka samu, za ka iya samun mutum uku Sumbula, mace Sumbula, namiji Sumbula, wancan Sumbula, wancan ma Sumbula. To ya za a yi kowa ya ringa tasarifi da sunayen Allah da ya dace da shi? Sai ka ɗauki wannan adadin sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka ƙara akan wannan wato adadin wannan sunan Allah. Ka ɗauki wannan adadin 300 876. Kaga sunan Aliyu da Aisha kenan. Ma'ana dama shine a wato ba 300 ba, a wato adadin sunanka sunan mahaifiyarka zai baka 486, 486. Sai ka haɗa ka gani nawa zai baka. Huɗu ga huɗu takwas zai baka sai takwas. 80 ga sifili zai baka nan a takwas. Shida ga ɗaya zai baka bakwai. To sai ka zo ka rinka karanta wannan sunan Allah. Idan burjinka sumbula ne, a sai ka rinka karanta sunan Allah. Misali a ce sunanka Aliyu, sunan mahaifiyarka Aisha, kake so ka fitar da burjinka. Kaga burjinka sumbula ne, ranar ka ranar Laraba, ɗabi'a turabi, sunan Allah ya Muhaimini ya Nuru, adadinsa a wato da zaka karantawa duka da sunanka da sunan mahaifiyarka 888. Wannan kullum kullum zaka ɗauki wannan adadin. To wallahi da izinin Allah, da izinin Allah, ɗan ƙanƙanin lokaci za ka fara ganin yaya canjin rayuwarka take, saboda komai da komai kayi naka. Abin da ya sa muke cin wahala, rashin kama abubuwan da yake su ne naka. Kusan mutum yana ganin kana wata sana'a, ya kana samun kuɗi, ya ce shi ma zai irinta. To ba haka ake ba. Da haka kowa ya nasa. Lokacin da ka tashi ka fitar da burujinka da sunan mahaifiyarka, sai kake so ka gane yaya da alaƙarka da ɗabi'arka da me za ka dinga karantawa inda ɓangaren sunan Allah ne. Za ka fara wurdin nan. Wurdin nan wato babbar ranar ka dama mun faɗa, sai ka duba gani wanne ne burujinka, wace rana yake aiki, ka fara wurdi ranar. Sannan ya sunan Allah da ya dace da shi, gashi nan, sai ka ɗauki adadin ka ringa karantawa. Adadin da ka samu na wannan sunan Allah ɗin, ka ɗauki adadin. Misali mun samu sumbulan nan tana da adadi 300, 400 da ƙwaya ɗaya. To adadin da ka samu a wannan burujin, sai ka ɗauki sunanka da sunan mafiya ka gani adadi nawa ne, sai ka haɗa da wannan sunan da yake a jikin sunayen Allah nan, adadin sunan Allah da yake a jikin wannan burujin adadin. To sai ka haɗa da sunanka sunan mafiya kamar ina muka haɗa ɗin nan, sai ka ringa jan wannan wurdin ya Muhaimin ya Nuru. To wallahi tallahi cikin ƙudura Allah, in Allah da izinin Allah, za ka fara ganin yaya rayuwarka za ta ringa kasancewa. Za ka fara ganin canjin rayuwa, canjin rayuwa. Mafi yawanci mutane rahin kama abubuwa ne. Kowa kowane sunan Allah ba kowane sunan Allah ake ja ba. Yanzu burujinka surɗan, wato burujinka kamar sumbulan nan, sai ka zo ka ringa jan sunan Allah nawa na burjin Jauza'u. Sai ka zo ka ringa jan burjin Jauza'u, ya zakiyu ya warisu. Sai ka zo ka ringa jan burjin Jauza'u, kawai ka kama jan ya zakiyu ya warisu, kuma kai kana sumbula. To yaya za a abin ya tafi daidai? Algaba ta malam, ba zai taɓa tafiya daidai ba, saboda wancan dai na farko, wancan burjin ya fi naka ƙarfi. Kai naka turabi ne, sumbula kuma hawa'i, hawa'i a wato kai naka turabi ne, shi kuma wato Jauza'u shi kuma hawa'i ne. Ya za a yi? Iska ce fa kake ɗebewa, kamar kana tattare arzikinka ne. Kullum zaka kana jan wurdin, amma kuma kullum kana ja, kullum kullum kuma kana ci baya. To rahin kama abubuwa ne. Don haka kowa ya gwagwada wannan, kowa ya gwada wannan. Wannan hanya ce mai kakkiya wacce in dai ka bi ta da izinin Allah, wato sirri ne babba wanda in ka bi shi da izinin Allah ba za ka samu matsala ba da izinin Allah insha Allah. Wannan hanya ce mai kakkiya. Ga sunan burjin mun kawo, mun kawo sunan Allah da ya dace da kowanne burji, sannan adadin gahi nan mun kawo. Adadin da ka gani sai ka ɗauki burjinka, wannan ne burjinka, eh, to adadin da muka bayar sai ka haɗa sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka haɗa a cikin wannan adadin wannan sunan Allah, kullum ka ringa jansa. To misali wannan na kullum kullum ne. In kana so wata buƙata Allah ya biya ma ita, kana neman gida ko kana so kai aure ba kuɗi ko jari kake nema, wata dai abu ka dosa, wannan na kullum kullum ne. Amma kana son wani buƙata taka ta samu, wani babban abu kake so ka samu, wani aiki kake so ka samu, to bayan ka haɗa wannan adadin, misali ka haɗa 888 ɗin nan, kana so ka ƙara wa abin ƙarfi, sai ka ƙara sifili a nan, zai zama nawa? 8,870 daidai. Wannan 8,870 ɗin nan daidai abin da ka samu kenan, ka ƙara sifili. To sai ka ringa jansa, misali kamar sumbula, sai ya kama aiki ranar Laraba har zuwa lokacin da ya haɗa wannan adadin. In ranar ma ya haɗa, to shikenan, sai ya samu abin sadakarsa. Za mu kawo abin sadaka da mutum zai ringa sadaka da shi kamar inda muka faɗa.
To sai kai sadaka da abin da Allah ya hore maka na ɓangaren abin da ya shafi burjinka. In kai sadaka da shi, insha Allahu za ka ga biyan buƙatar wannan buƙatar taka ta biya. In kuma buƙatar babba ce haka, wacce kai ma ka san babba ce, amma a wajen Allah fa karama ce, ka sani, sai ka ƙara sifilin guda biyu. Ma'ana in kana so za ka yi ga halwa kenan. To na rantse da Allah, in dai kai wannan wurin, da izinin Allah za ka ga abu mamaki. Sai ka haɗa wannan adadin, ka ƙara sifili guda biyu. In kana so ka ƙara abun wuta kenan. In ka ƙara sifilin nan guda biyu, zai baka nawa? 88,700. To wallahi in ka daure ka ja wannan wurdin, ka shiga halwa, ka ja wannan wurdin ko riyaba ko halwa da niyyar wata buƙata taka ta biya na burjinka, to za ka yi abin mamaki da izinin Allah. Wannan haka ke tabbas, an gwada ba ɗaya ba biyu ba, da izinin Allah, insha Allah. Eh, wannan kaɗan daga ciki kenan. Da haka a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ka fara sauraron mu, a danna alamar subscribing, a danna alamar
مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.